Ladidi, kin ga dama zuwa ne, so nake ki kira min Mina, ina son magana da ita.
Gashi dai wayata ta samu matsala. Yanzu gaskiya ba zan iya kiranta ba.
Daga sai kike, Ladidi?
Zan miki wasa ne? Wayata ta samu matsala. In ba ta samu matsala ba ai zan baki, kin sani. Dama kai ne abokin Ɗahiru kenan.
A shi ne mana. Ba mu zo garin nan don komai ba sai don mu taimake ki.
Amma jira, yaushe na ce ina neman taimako a wurin ku?
To shikenan, tunda ka rena ƙoƙarin da ne kai, ka je ka same ta in kana da basirar da zaka iya fahimtar da ita.
Bai kamata a ce ku biyo mata ta wannan hanyar ba. Gashi yanzu kun tsorata ta, kun fito mata da maitar ku a fili. Gashi ta ki sakin jiki da ku.
Wayannan 'yan sandan har da mota suka zo, kuma suna nan ƙofar gidan mai gari har da bindigoginsu.
Har da bindigogi?
Ƙwarai kuwa, ki je kya gani.
Ka dubi Allah, ko 1000 ce ka nemo min ni in samu in bar garin nan. Ka gani kaɗai ne a gidanmu, kuma kai gidanku kuna da yawa, ko an kashe ka, kaga akwai wasu 'ya'yan a gidanku ko?
Kai, maganar gaskiya, ni fa in Lari bata zo ba, bayan da za in tafi in bar Lari wallahi.
Ɗahiru, tunda yarinyar nan kunnen ƙashi ne da ita, tunda ita ba son ranta take ba, ka yi ƙoƙari ka zo, mu yi ƙoƙari mu samu mu bar garin nan.
Na fara shawo kan yarinyar nan, Ladidi. Ta riga za ta amince ta ba mu haɗin kai. Kuma kun ga dai ku kanku bai kamata a ce mu tafi mu bar abin da muka sha wahala a kan shi ba.
Lari, na fi ki san mai nasara a ɗin nan, amma tun da kika ji na ce mu haƙura mu tafiya mu kawai mu tafi.
Wai ni me yake faruwa ne? Kuma bayani mana.
Lari, yanzu dai ba lokacin da za mu miki bayani. Abin da nake so da ke ko muke so da ke da ni da shi, ki je ki ɗauko jakarki ki zo mu samu mu tafi.